Yadda ta kasance a shirinmu na baya.
Ga wannan.
Ba ki fesa min turare ba.
Babu turare ai.
Na wuta ba ki ɗan ko turaren wuta.
Ana sa ma turaren ɗaki kuma ana sa ma kaya ne?
Me za a siyo?
Siyo taliya guda ɗaya sai manja.
Manja. Mudu na?
Wa ce maka ana sai da manja mudu mudu wai?
To sachet na?
Kai, gwangwani ɗaya don Allah.
To taliyan kwalba na?
A leda take, a leda.
To ɗan leda?
Eh.
Na da ɗan kwalba ne.
Ɗan leda.
Ni wallahi ban ma yarda da ke baki. Ta ya za a yi kai na san dai ba wani aikin siɗi haka yau bale na saɗaɗa. Kullum ba ka da ko sisi, kullum ina ka hito bara, ina za kana iskanci, amma ita ga ta nan kullum cikin kilin.
Matani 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 olishi oli oshimi okalio.
Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Dan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora.
Ina kwana.
Kai, kai. Zo nan.
Eh?
Zo nan. Zo nan. Ina za ka?
Kamanya.
A, to ai na ga ban san ka a gidan nan ba ne.
Eh?
Ban san ka a gidan nan ba.
Eh, muna nan ne, a gidan nake.
A gidan nan ko ban san ka ba, ka tare gidan nan.
Mu ne sabon wanda muka zo, ba a gayan ma ba.
Oke, da ke na je wajen aiki, gaskiya ban san kun tare ba.
To shine kawai.
Oke, nan ne nan ka kama kenan.
Ga ɗaki na nan ba.
Can ba? To ai ni kaga ɗaki na can gurin.
Eh?
Ga gida na can gurin, ɓangare na daban.
To ba damuwa, ba dai an jima.
Amma ba ni inda famfo yake.
Wai wane famfo? Ni kai na lillahi.
Wajen ɗebo ruwa.
Na gani an nuna.
Wajen shanya fa akwai wasu igiyoyi ta can ba.
Na gani duk an nuna mana.
Da hankalinka, ni a gidan nan nake. A dan kagan da uniform ɗin ne wani tsoro kake ji. Ni fa ɗan sanda na kowa ne, mu dan ma dan jama'a aka ɗauke mu aikin nan. Amma kai wani nuna kake kaman akwai abin da ke damun ka.
Eh?
In magani ne akwai sufa na zuwa ɗaki na, in je in ɗauka sa iyali na su baka.
Hai.
Dan naka ma zazzaɓi kake ji.
Hai. Tom.
Wancan sai kace wani janareto.
Hai.
Ka kwantar da hankalin naka, na faɗa ma ba. Wannan abun fa ya zo gidan sosai.
Dan girman Allah ka wuce.
Kwantar da hankalin ka, ni nan gidana ne, zan iya wuni a gurin nan. Fira nake a gidan nan.
To. Ka je kawai.
Da hankalinka. To. Kamar dai na tafi. A ina kake, malam?
Eh?
A ina ka fito?
Eh, waje.
Waje wajen ina? Ai dama ina hango ka ai.
Eh, a da yake na yi mantuwa ne. Matana ta aike ni, ai ba aike na ta ba. Ta ban kuɗi don siyo abinci. To, a nan wurin fa ta ban kuɗin, amma ina ganin ƙila na manta kuɗin a cikin ɗaki ne.
To kai da aka ba kuɗi a nan kuma me kai cikin ɗaki? Da aka ba kuɗin ka shiga ɗaki?
A ban shiga ba, amma jiya dai da safe na shiga.
Ban gane jiya da safe, wai kai muke damun ka da yau kuka tare a gidan nan?
Eh, yau.
To, ɗazu da safe ne fa.
Eh, haka.
Ɗazu da safe amma na shiga ɗakin ai. Shi ne nake tunanin ko a ciki na baro.
To ba an daɗe ba da safe aka ba kuɗin?
A'a.
To malam, kai dai wai me ke damun ka ne?
Eh?
Me ke damun ka?
Wallahi ni kuɗin ne dai da ta bani ne. Shine ban so wallahi ta zo ranta ya ɓaci, mutumiyar kirki wallahi.
Ita wa? Ita iyalin naka?
Matan nan.
A to Za ka duba a waje, waje za ka duba kuɗin, ba wani guri ba ne.
Bari dai in duba ciki. Eh?
Ya mana, a waje za mu je ka duba kuɗin.
Tun daga cikin na ta duduba.
Kaga, wai nawa ne ma kuɗin?
Eh, 500 ne.
Sabuwa ce ko wanda aka canza ta ne? Ko ta dace?
Eh to, 500 ne dai. Baya yage.
A yage?
Baya yage. Amma ni na san wanne ne?
Ai ka san Ka san Okay.
Jan. Jan.
To shikenan. Ka ci sa'a. Na ganta a waje.
Allahu akbar. Na 'yan sanda ma akwai mutanen kirki.
Ai kai mutumin kirki ne. Amma ga ai duk ka daburce kan 500.
Wallahi.
To kai me sana'a kama?
Ah, na ɗan ne ɗan kamo nan in kamo nan ne. Ina da sana'ar rufa ma kai asiri.
Irin leburanci haka na gini?
Eh. Na rufin asiri.
To gaba ɗaya duk ka ko takalmi babu a ƙafa.
Man kuɗin ne.
To yanzu ka koma kawai ka je ka siyo mu.
Eh, wani kuɗin.
Mu je na baka.
To. Na gode.
A mu je.
Allah bar zumunci. Allah ji kan waƙa da ubanka.
Abazi, ai tun ɗazu nake so idan mutane ɗan ɗauke in miki magana.
Malam, lafiya?
Haba, waya kike min wannan abin ne? Tun ɗazu na lura sai wani kakkautar da kai ke a cikin gidan nan. Ba ma kyama kamar san gani na. Kuma kin san ina ta so idan mutane ɗan kauce in zo in same ki in miki magana. Kin san fa dan ke na zo gidan nan. Ke fa na biyu. Ko da muka tashi a wancan gidan, kin san ina da kuɗin da zan kama haya a wasu gurare, amma na ƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai shin ka manta cewa ni mata aure ce?
To kin san ke mata aure ce amma kika ansa kuɗi na? Ke bari ki ji. Ni fa da ke gani na zan iya tona miki asiri.
Kowa ya ji wannan magana.
Dan Allah ka yi haƙuri, amma dai ka san abin da kake so mu aikata ba abu ba ne mai kyau ko?
Ok, kin san da hakan kuma kika amince min a baya har kika ansa kuɗaɗe na ga abin da ƙanin ke min, amma duka na shanye. Ya ɗau min wannan, ya ɗau min wannan, ya ɗau min wannan, amma saboda haka.
Ka yi shiru dan Allah, ka yi haƙuri.
To, ki dai san da sani dai, wallahi ni mai iya tona miki asiri ne akan lamarin nan.
To shikenan, ban sana zan kira ka.
To shikenan.
Na ce ɗan tsaya.
Ya aka yi?
Dama dan Allah in ba za ka damu ba.
Ki faɗa mana ko za wannan ne.
Yunwa nake ji, zan ɗan samu wani abu.
Hadda wannan ne aka ki damu, ai aski ya zo gaban goshi. Ba damuwa ai. To ki dai san hannunki fa.
Zan kira ka.
To kamata ki dai san hannunki fa kafa gaskiya.